Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri da muke ci gaba da karanta littafin nan mai suna Soyayyar Yusuf da Fadila. Sai in ce ku kasance tare da ni domin jin ci gaban wannan labari. Littafin Soyayyar Yusuf da Fadila, babi na uku kuma na ƙarshe insha Allahu. Kamar yadda na ce muku, daman labarin ba mai tsayi ba ne. Don haka a cikin wannan shiri za mu kammala wannan labari na soyayyar Yusuf da Fadila. A kwana a tashi babu wuya a gurin Allah, haka suka yi ta renon cikinsu da bashi kulawa. Cikin na wata 4 Fadila ta fara awo, sannan tana ƙoƙarin kare duk wani abu da likita ya ce ta yi. Shi ma Yusuf komi yana saya mata domin lafiyarta da bebi har zuwa lokacin da ta cika ya kai wata 9. Har lokacin da cikinta ya cika wata 9. Fadila ta fara naƙuda amma haihuwa shiru. Antinta ta zo suka runguma zuwa asibiti amma babu sauƙi. A can ma haka ta yi ta fama, duk Yusuf ya ruɗe ya fita hayyacinsa, addu'a yake Allah ya sa Fadilarsa ta haihu lafiya domin ya tsorata sam bai ɗauka haka haihuwar take ba. Kwana biyu ana abu guda, likita ya ce sai dai a yi mata aiki domin kar a zo a rasa ta. Babu musu Yusuf ya sa hannu aka shigar Fadila cikin ɗakin tiyata bayan ya biya komi. Addu'a ya dinga yi Allah ya sauke ta lafiya domin tana jin jiki sosai. Alhamdulillah, an ciro kyakkyawan yaro namiji, an yi aikin cikin nasara inda aka gunguro da ita zuwa ɗakin hutu sai hamdala suke. Yusuf ya rungume yaron, masha Allah ya furta cike da jin daɗi da ƙaunar yaron. Yau shi ma ya yi ɗa. Fadila ta sami barci, haka ‘yan uwa da abokan arziki suka yi ta zuwa barka da fatan Allah ya ba wa uwar yaron lafiya. Kimanin kwanaki 5 suka yi a asibitin Barau Dikko aka sallame su. Alhamdulillah, jikin ya yi kyau sosai. Haka bebinta gwanin ban sha'awa sosai. Yusuf ya ci gaba da hidima da kulawa da Fadila da bebinta wanda suke so suka saka wa suna Yusuf, wato sunan mahaifinsa kamar yadda suka tsara tuni. Amma sai dai Inna ta ce ba haka ba, mahaifiyar Yusuf. Ya so shawo kanta, Allah bai yi ba, abin ku ga manya kuma mahaifiya, hakan ya sa Yusuf ya canja wa yaro suna ya dawo Muhammad. Bayan sati 2 da haihuwar aka sha suna, an ɗaga sunan ne saboda aikin da aka yi wa Fadila. Ranar suna Yusuf ya yi bajinta ƙwarai da gaske, komi wadace inda dangi da abokanan arziki ta ko'ina. Gaskiya abin ya yi kyau kuma ya ƙayatar da kowa, inda da yamma aka ranƙashe da kiɗa, mata sai rawa suke suna juyi. Alhamdulillah, sunan Muhammad Yusuf Nuhu ya ƙayatar. Yaro kam ya yi goshi, ya zo da abin arziki sosai, sai godiya gurin Allah. Haka Yusuf da Fadila suka ci gaba da tattali da kula da yaron su Muhammad. Gefe guda zazzafar soyayya da suke wa junansu kullum tamkar sabon aure haka suke. Sosai Yusuf ke tattalin Fadilarsa kamar yadda ita ma ke tattalin Yusuf ɗinta. Alhamdulillah, sai dai mu yi addu'ar Allah ya ƙara soyayya da ƙaunar juna, haka ya sa su kasance har a aljanna. To masu sauraro, a nan muka sauke wannan labari mai suna Soyayyar Yusuf da Fadila. Sai ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin kawo muku wani zazzafan labaran. Kar ku manta danna mana subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode. Mu kasance.